Uwa masu albarka, ine mana gaisuwa ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum. Bayan Allah jalla wa ala ya gama halittar babanmu Annabi Adam, ya busa masa rai, sai ya ce ga wasu dandazon mala'iku can, je ka gaishe su. To shi Annabi Adam iliminsa Allah ya halicce shi tare da shi ne, wa allama Adama lasma'a kullaha. Yana zuwa kawai sai ya ce wato assalamu alaikum. Mala'iku kuma suka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Allah ya ce wa Annabi Adam, ga gaisuwarka nan da kai da 'ya'yanka, ita ce wannan gaisuwarka, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Ita ce gaisuwa daga Allah da Allah ya ba wa ɗan Adam. Shi yasa mala'iku ma idan sun zo wajen annabawa ita sallamar suke yi, kamar yadda Allah ya gaya mana sanda mala'iku suka zo wajen Annabi Ibrahim: هل أتيك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام. Haka kuma Allah jalla wa ala yake wa annabawa wannan gaisuwar Alqur'ani. Allah jalla wa ala yace salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin. Haka kuma duka ya haɗe su ya musu sallamar, ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Haka kuma Allah jalla wa ala yayi wa sahabban Annabi irin wannan gaisuwa. Allah ya ce wa Annabi idan mala'an sahabbai sun zo ya musu sallama, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Haka kuma Allah jalla wa ala ya keɓe daren Lailatul Qadar da Alqur'ani ya sauka a cikinsa, ya ce ai ta yin sallama a kansa a cikinsa, musamman idan an samu mutum yana karanta Alqur'ani a wannan dare. Allah ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan ita sallama ita ce wadda Allah jalla wa ala yayi wa ma'abota Alqur'ani. Allah jalla wa ala yace thumma aqul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Kace godiya ta tabbata ga Allah, amincin Allah ya tabbata ga bayin sannan da ya zaba. Suwaye bayin sannan da ya zaba? Su ne ma'abota Alqur'ani. Allah ya ce thumma awratna alkitaba alladhina istafaina min ibadina فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Mutumin da yake rike da Alkur'ani ya biyo turbar annabawa, yana tare da annabawa, tunda gaisuwar da ake wa annabawa shi aka yi masa, irin zaɓin da Allah yake wa annabawa shi ya yi musu, kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Allah ya zaɓi Adam da Nuhu da iyalan Ibrahim da na Nuhu akan halitta gaba ɗaya. Haka kuma Allah ya yi wa Annabi Musa wato irin wannan zafi. Allah jalla wa ala ya ce, Ubangiji madaukin sarki yake cewa wasana'atuka li nafsi. Allah jalla wa ala ya zabi Annabi Musa. To haka masu Alqur'ani Allah ya ce istafaina min ibadina, waɗanda muka zaɓa a cikin waɗannan bayin namu. So da haka zai zanto ma'abocin Alqur'ani yana tare da salama a duniya. Shi yasa mala'iku na musamman ke masa gadi saboda shaidanu. Allah jalla, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almahiru bil Qur'an ma'a safarati kiramil barara. Mutumin da ya zama mahir, gwani, ƙwararre a Alƙur'ani, to yana tare da wasu mala'iku da ake kira as-safaratul kiramil barara, wanda su ne suka yi nasakin Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya, shine wato Baitul Izza, kamar yadda Allah ya ce fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Waɗannan mala'iku su ne ke kula da Alƙur'ani, suka kwafo shi daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, inda yake saman duniya, inda aka ajiye shi, aka fara yin wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama rana ta farko a 27 ga watan wato ainihin wato ainihin 27 ga watan Ramadan ya fara saukar masa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To shi yasa ma aka fara da kalmar iqra, kayi karatu, awjidil qira'a, kayi karatu. Wani karatu ake nufi? Alqur'ani shine na farko a karatu. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu قال الصحابة هم أولو العرفان، ما العلم نصبك الخلاف جهالة بين الرسول وبين رأي فقيه. Shi yasa in mutum Allah ya bashi alqur'ani, to Allah ya bashi ilimi. Amma duk wani ilimi da mutum ya tara, Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba wani abu da aka ba ku na ilimi face dan kankani. Allah jalla wa ala ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya san komai, amma ku ko ba abin da kuka sani. Amma masu Qur'ani Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Alqur'ani ne ayoyi bayyanannu a cikin zukatan waɗanda aka bai ma ilimi, aka ba su ilimi. Shi yasa da yake shi ne ilimin tabbas, za a rayu da shi a duniya, za a zauna da shi a kabari. Alqur'ani ba. Wa haythu alfata yarta'u fi dhulumatihi min alqabri yalqahu sanan mutahallila hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dirwati al'izz yujtala. Wanda ya mutu da alqur'ani a kansa zai zauna da shi cikin kabarinsa, zai rayu da shi cikin kabarinsa, zai haskaka masa kabarinsa. Idan ya zo shiga aljanna ma, duk dandazon rigingimin da za a yi na farfajiyar kiyama, baya mancewa iliminsa, yana tare da alkur'aninsa. Sai a zo a ce da shi yadda ka saba tilawan nan, iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. In ya shigo, in ya zo zai shiga aljanna, a ce malam saki tilawa kawai, rera alqur'ani, ringa hawa sama, dukkan aya ka wuce aljanna mataki na ɗaya. Daga nan sai ka je ƙololuwar aljanna, inda na ƙasan aljanna suna gano 'yan ƙarshe kamar yadda kake kallo tauraro daga nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya faɗi wannan, ya ce inna ahlal jannati la yatara'una ahlal ghurafi kama tarawna al-kawkab al-ghabira fi ufuqi sama. Yace 'yan aljanna suna gano 'yan al-ghuraf, wanda Allah ce ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Ai ya faɗa aikin su, yace wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Sune suke kwana dan Allah sai ta qiyamul laili. In baka da Qur'ani, da me zaka yi qiyamul laili? Sai da Alqur'ani alaji. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ala ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Da daddare kai ta tahajjudi da Alqur'ani, wannan ka ƙari ne a kanka. So da ka duk wanda Allah ya ba Alqur'ani, shi ma za ka tarar da shi aikinsa kenan. Shi yasa Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa arda a witri yake sauke Alqur'ani. Wali al-khilafa aw lamma qada as-Siddiq Ahmad nahbahu dafa'a al-khilafata lil imam ath-thani a'ni bihi al-Faruq farraqa anwatan bis-sayf bayna al-kufr wal-iman wa mada wa kalla al-amra shura bainahum fi al-amri fajtama'u ala Uthman man kana yasharu laylahu fi rak'atin witran fayukmilu khatmat al-Qur'ani. A witri sayyidina Uthman yake sauke Alqur'ani. Imam Shafi'i idan Ramadan ya zo sauka biyu yake da safe da daddare, kowace sauka guda. Imam Bukhari idan Ramadan ya zo ajiye hadisi yake yi, ya dinga karanta Qur'ani yana sauka da rana da daddare. Shi yasa Imam Nawawi rahimahullah a littafinsa At-Tibyanu fi Adabi Hamalatil Qur'an, da Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah a littafinsa Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn, da Imam Abdurrahman ibn Abi Bakar as-Suyuti a littafinsa Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, da kuma babban malamin kasan Hausa shine Sheikh Muhammad Rabi'u Dan Tinki a littafinsa mai suna Atiyatul Bari, suka kawo athar na malamai daga cikin magabata waɗanda suke sauke Alƙur'ani kala-kala. Suka fara da akwai masu sauka duk wata ɗaya, akwai masu yin duk kwana 15, akwai masu yin duk sati, akwai masu saukewa duk kwana 3, wannan sun fi yawa, kamar irin su Abu Amr ibn al-Ala al-Basri rahmatullahi alai. Akwai kuma waɗanda a kwana 2 suke sauka, yau 30 gobe 30. Akwai waɗanda a kwana ɗaya kullum suke sauka. Kai akwai masu sauke Ƙur'ani sauka 2 kullum, akwai masu sauka 4 ma kullum ta Alƙur'ani, saboda gaba ɗaya an narke a cikinsa. Imamu Nafi' Malamin Imamu Warshu idan yana karanta Alqur'ani, gurin sai dumame da kanshin turare a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce: ya Imam, atatatayyabu kullama qa'adta tuqri'u an-nas alquran? Imam, wai turare kake watsa ne duk sanda ka zauna zaka karantar da mutane Qur'ani? Yace: la wallahi ma amassu tiban, walakinni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam yaqra'u fi fiyyati min dhalika al-waqt tujadu fihi hadhihi ar-ra'iha. Yace mafarki ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsabar shakuwata da Alqur'ani, Annabi da kansa ya zo baki na karanta Alqur'ani. Tun daga ranar in ina karatun Qur'ani ko ina sai ya ɗaukan shi saboda karama ta Alqur'ani. Imamu Hamza ibnu Habib Zayyat, an ce an sha ganin sa duk baya shira, duk inda ka haɗu da shi Qur'ani yake karantawa. Wa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in, imaman saburan lil Qur'ani murattila, ko ina karanta Qur'ani yake. Bayan ya mutu, almajirinsa Allama Ali ibn Hamza al-Kisa'i ma ya rasu. Sai aka ce da Imam al-Kisa'i: ma fa'ala Hamza? Sai ya ce: ghafara Allah lahu, ma fa'ala Allah bika ya Imam? Me Allah ya maka? Sai ya ce: Allah ya mun gafara albarkacin Qur'ani. Aka ce: ma fa'ala Hamza? Shi kuma malamin ka Hamza fa? Yace: zaka ma narahu illa kama nara al-kawkab. Wannan ko a rayuwar barzaku tazaran mu da shi ya kai kamar yadda ake kallo tauraro a duniya, saboda tsabar rukunsa da Alqur'ani. Imam Shu'ba Ibnu Ayyash, lokacin da ya zo mutuwa, ƙanwarsa take kuka, yace: mallari ya biki yubki, me kike kuka? Da Allah daina kuka. Undiri ila tilka zawiya, kin ga wata yar kwanar sai da na sauka 24,000 a wancan wurin ta Alqur'ani. La ilaha illallah. So da haka a riƙe Alqur'ani a gabaiwar Allah, ba ƙarya bane. Allah jalla wa ala yace: wa hadha dhikrun, ya kai mai neman albarka, ga dikiri mubarakun mai albarka, anzalnahu. Allah ce kai ba mu muka albarka ba, to mu muka saukar da Qur'ani. Afa antum lahu munkiruna? Kuri ko ba ku yadda bane idan an ga muku magana. Saboda haka Allah jalla wa ala ya sanya wa Alqur'ani albarka. In kana son albarka, ka rungumi Qur'ani da gaske. Fi nafsi man istahda ila Allah wahdahu wa kana lahu alquran shirban wa maksila, فطابت عليه أرضه فتفتقت بكل عبير حين أصبح مخبلا. Abu ɗaya da yake wa dukkan yanayin rayuwa ya zauna da ita lafiya. In Allah ya ka talaka, duk girman talauci da samunsa da warinsa, in kana da Alkur'ani sai ka samu sassauci daga gurin Allah jalla jalaluhu. Haka kuma duk abin da kake ci na larura, in kana da Alkur'ani sai ka samu sassauci a rayuwarka. Ku je ku ga yadda bayan Allah suke riƙe Alkur'ani da gaske, ko da yaushe su ji shi, su ji shi. Ga dai shugaban halitta gaba ɗaya, alaihi afdalu salawatullahi wa salamu, ya fi kowa karanta Alkur'ani, amma idan ya ji wani zai yi kamar me sai ya ji kamar kar ya daina. Ya ji sai na Abu Musa al-Ash'ari yana karatun Qur'ani, ya ce: ai jiya sai na dakatar da nawa kawai na ta sauraron naka, ashe haka kake da murya? Ya ce: lau alimtu ya Rasulullah la habbartu halaka tahbira. Yo ana na san kana ji na rera ma zan yi iri iri, murya iri iri. Ya ce: utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Ya kira Abdullahi dan Mas'ud ya ce: zo ka karanta min Alqur'ani. Ya ce: aqra'u alayka wa alayka unzila ya Rasulullah. In karanta ma Qur'ani, kai fa aka saukarwa? Ya ce: ina son ji daga bakin wani na. To Allah jalla wa ala shi ya saukar da kayansa, yana son ya ji manzon Allah yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, yake cewa: ma adina Allahu li shay'in ma adina li nabiyyin hasana sauti yataghanna bil Qur'an. Ba abin da Allah yake so ya ji kamar ya ji irin annabin nan mai daddaɗan murya yana rera Alqur'ani. A ƙarshe ƴan uwa, duk wanda Allah ya bashi Alqur'ani, in ya je shiga aljanna, kamar yadda muka faɗa, za a ce mai ya dinga karantawa yana sama. A taron alkiyama za a ce da shi da iyayensa suna inuwar Allah, babu wata inuwa sai wannan. Kowa yana tsirara, amma su za a musu tufafi da haske. هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. Idan aka je aljanna, Allah ka sa dukanmu nan muna cikin 'yan aljanna. Sai Allah jalla wa ala ya ce yana da taro a fadarsa, taro na MVIV. Wannan taron daga annabawa sai makaranta Alqur'ani. Sauran 'yan aljanna sai dai su kallo a TV kamar da kake kallon labaran tara a duniya. So da haka haka za a gayyato dukkan wani makarancin Alqur'ani a wannan wato makaranta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makarantar Qur'ani. Jagoranta shine Ubayyu dan Ka'ab, aqra'u hadhihi al-ummati lil-Qur'an. Shine mutumin da ma'aikin Allah ya ce: ya Rasulullahi, je ka karanta wa Ubayyu Qur'ani.
Ubayyu yana gidansa ya ji an kwankwasa ƙofa, ya ce wai? Aka ce Muhammadu ne. La ilaha illallah. Sai fashe da kuka, ya ce Rasulullah, aika na zo mai. Ya ce Allah ne aiko ni wurinka. Ya ce la ilaha. Sai fashe da kuka, ya ce wa sammani ya Rasulullah? Ya ce ta yi zuwan karanta ma Qur'ani. Sai ya kama kyarma, ya ce ijlis aqra'u alayka ma amarani rabbi, zauna amma karatu. Ubayyu dan Ka'ab ya zauna, ma'aikin Allah ya karanta lam yakun alladhina kafaru, ya ce ta yi daidai. Ya ce wane mutum ya Rasulullah? Ya ce na isar da sako na Allah, ka gani. Wannan shine jagoran alarammomin sa, wato al'ummar manzon Allah alayhi salatu wa salam. Za a je fadar Allah jalla wa ala a haɗu, ga annabawa, ga waliyai, ga siddiƙai, ga alarammomi sun baje a fadar Allah, kowa da kujerarsa. Sai Allah jalla wa ala ya ce a zo a karanta littafa da ya saukar. Annabi Dawuda zai karanta Zabura, wanda Zabura idan Annabi Dawuda yana yi a duniya, dutse ma motsawa yake, ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr, tsuntsu ma zuwa yake sauraro, aljanu zuwa suke sauraro saboda daɗin muryar Annabi Dauda, amma bai yi Annabi Muhammadu ba alayhi salatu wa salam. Idan yayi karatun sai a ce to wane yayi, wane yayi, sai shugaban halitta kuma ya karanta Qur'ani, la ilaha illallah. Sai ɗan aljanna suna kallowa, alarammomi kuma na gurin. Idan kowa ya gama sai Allah ce ni kuma bari in yi, la ilaha illallah. Fa ka'annahum lam yasma'uhu qabla dha. Hadha rawahu al-hafiz at-Tabarani. Dan uwa, sai ka dage ka shiga cikin wannan taro. Muna fata Allah ya sa mu cikin su. Abinda ne daidai Allah ka ba mu lada a ciki, abinda ne kuskure Allah ka yafe mana. Iyayen mu Allah ka saka musu da alkhairi. Allah jalla wa ala ka raya mu akan alqur'ani. Allah ka ba mu albarkacin alqur'ani duniya da lahira. Dukkan mu nan Allah ka shigar da mu ceton alqur'ani bi hawlika wa quwwatika ya dhal jalali wal ikram. Wa billahi hawli wa i'tisami wa quwwati wa ma li illa sitruhu mutazallila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.